Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Haka zalika ina gaishe da malaman duniya gaba ɗaya. Wanda yake gani mun shiga haƙƙin shi ya yafe mana, wanda yake gani mun tozarta shi ya yafe mana. Haka fatoyin da nake bayarwa ta hakan yake tafiya. Saboda ni ban san in ce ma magana akan ƙarya ko siddabaru ba. Na gasken da na sani na yi yayi shi zan baka. In ka ɗauka ka yi, alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah. Ba ka bani kuɗinka ba, ban ce ka bani naka ba. Na ɗauka na bayar ne. Yau za mu fara da kan angulu da haƙorin kura. Idan ka samu kan angulu yanzu, sai ka sa ruwa ka jiƙa. Idan ya jiƙu sosai, sai ka cire. Idan ka cire za ka ga yayi laushi. Sai ka buɗe bakin angulun, sai ka nemi haƙorin kuran ka saka a cikin bakin angulun. Sai ka ɗaure. Sai ka je gun masu fata ka ce a rufe ma. Mai gida, idan shago ne da kai ko kuma gida ne da kai ko kuma ƙofan gidanka ka saka, ka rataye shi a sama. Mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Jama'a ne za su yi ta zuwa ma. Kuma duk wanda zai zo zai kasance mutum adali. Macuci ba zai iya zuwa gunka. Mahassadi ko ɓarawo ko kuma maci amana ba zai iya ba. Ko da ya dawo zuciyarsa na tsinkewa. Ko ya zo zai tona kansa asiri. Wanda zai ba wa mutum kuɗi baƙi ƙir in Allah ya yarda, shine kan hankaka da harshen kura. Mai gida, ba kyau. In ka yi shi za ka tabbatar sirrin da ake bayarwa ba wai sirri ne wanda na wasa ne ba. Wani ya tambaye ni ko ni mutum ne ko kuma aljani ne ni. To ai ni na fi ƙarfin aljani ai. Sirrin da yake kaina, ha mai gida, na fi ƙarfin aljani fa. Aljanun ba ɗaya ba ne ba ai. Akwai aljani mumini, akwai ifritu, akwai ruhani, akwai samiri. Ifritu shine aljanin da ya ƙure. Babu wanda zai kai ifritu. Saboda in aka ce abu kaza zai faru yau, in kana da ifritu za ka iya tashi ka musanta mutane ka ce ba zai faru ba. Kuma ba zai yi ba. Idan saman ya yi yanzu hadari yana zuwa, kowa ya gani za a yi ruwa, ka fito ka ce kai yau in Allah ya yarda ruwan nan kan ko da ya zo ba zai zo nan ba. Kai kuma ruwan sama babu ruwan ka da shi, na Allah ne. Allah ya ce idan ka ce ka yi bincike ko ka sani ka ce za a yi ruwa, ko da ruwan ya zo ka yi ƙarya, ruwan bai zo ba ka yi ƙarya. Ya mace, yaron da yake cikin maman shi, yaro da yake cikin maman shi, idan ka ce namiji ne ko na mace, ko da an haife shi ya zamo namijin ƙaryanka ne. In ya zamo na macen ma ƙaryanka ne. Wannan sanin nashi ne. Amma mai ifritu zai iya faɗa ma yanzu zan wargaje wannan abun ba zai yi ba kuma ba zai ba. Tsafi ake kiranshi. To ni baran shiga hanyar tsafi ba. Ba ka ga jelan kare a nannaɗe, wani kuma ba a nannaɗe ba. Wanda a nannaɗe shine na sarauta. Wanda an miƙe kuma ana cutan mutane da shi. Wasu suna rufewa kamar laya. Idan sun zo shagonka sai su miƙa ma, ba ni wancan, ba ni wannan, ba ni wancan. Shi suke miƙawa, za ka gani a hannunsu kamar sanda. Ba ni wancan, ba ni wannan, duk za ka haɗa ka ba shi. Sai ya tsaya ya ce ba ni canji, kuma za ka ɗauki canji ka ba shi sai tafi. Alhalin bai baka kuɗi ba. Sai ya je awa 7 sai Tukunna ka za ka tuna ashe wanen da ya zo fa ya yi siyayya bai bani kuɗi ba har na bashi canji. Kuma idan suka ɗauka suka miƙa abu kaza, kai abu kazan nan nawa ne ina so zan siya. Duk yanda ka yi sai ya tafi da shi. To shi yasa bana son faɗa. Wanda a nannaɗe shi kaman misali mutumin da yake zaune a wuri ɗaya ko malami ko mai gari ko kuma mai shago, ire-irensu dai da yawa. Idan ka samu ƙyallen karen da yake a nannaɗe, za ka ƙona shi. In ka ƙona tokan, za ka nema zobe na azurfa, zobe na azurfa. Sai ka ɗau tokan ka saka a cikin tukunyan laka. Sai ka ɗauki zobe na azurfan ka saka a ciki, sai ka nemo wuta, ka ɗaura a kan wuta ka zuba ruwa, ka bari su tafasa tare. Har ka tabbatar sun tafasa wutan, zafin wutan ya shanye ruwan gaba ɗaya. Sai ka cire azurfan. Idan ya huce, sai ka sa a hannunka. Mai gida za ka ga ikon Allah fa. Muddin yana hannunka duk abun da ka ga dama za ka yi fa. Kai da kanka ma za ka yi mamakin kanka. Wannan sirrin ban taɓa bayarwa ba. Shi ne na fara da kan hankaka da harshen kura. Harshen kura in ka samu ko busasshe ne, ka yayyanka, yanka ƙanana ƙanana. Kan angulun ba sai ka sa shi a ruwa ba. Sai ka nema mai rufe ma laya a aje harshen kuran sai a haɗa su wuri ɗaya a rufe shi, a yi shi kamar laya. Bayan yi shi kamar laya ba, to za ka nema gidan tururuwa ne sai ka tona. Ka ce yawan tururuwan nan da suke sama Safa da Marwa, Allah ina so yawan kuɗi su ringa shiga hannuna suna fita. Ni mai business ne, a'a ni mai canji ne, a'a ni mai malami ne ina aiki, a'a ni mutum ne dai wanda nake zaune a gida ina so kuɗi ya ringa shiga duk yawan tururuwan nan Allah ka bani adadin su yi kuɗi. Sai ka binne a wurin ka tafi. Mai gida sati ɗaya ne Allah zai ɗaukaka ka. Wannan ka gwada, ka gwada. Eh, ka gwada kawai. Kan hankaka. In ka daka hankaka, a'a, kan hankaka ka daka shi ya zamo gari. Sai ka nemo madubi. Sai ka sa aje madubin a ƙasa yana kallon rana. Sai ka ɗauki garin kan hankakan ka zuba a kai. Ba ka zuba a kai ba. Ka saurari wannan bidiyon zai ma amfani fiye da tunaninka. Ka gane? Sai ka yi barbaɗa a kai dai har ka tabbatar madubin dai duka dai ya ɗauki garin kan hankakan. Ba ya ɗauki ko a jeji za ka iya yi ko a gida za ka iya yi. Sai ka bari kallon hasken ranan yana ganin madubin, yana ganin madubin har ka ga yanzu ranan ya so ya faɗi. Kar ka bar ranan ya faɗi. Sai ka je ka ɗauka. Ka juye ta a leda ko a wani gwangwami. Sai ka nemo ganyen birrana guda 102. Ka ƙara haɗawa da garin kan hankakan ka daka su tare. Mai gida farin jini ne wannan kai. Amma kana da mace ko mata don Allah kar ka yi. Don farin jinin zai yi ma yawa ko kuma mummuna ne kai ko ba mummuna ne kai ba ko mai kuɗi ne kai ko talaka ne kai. Billahi lazi za ka ga farin jinin da kai sai dai in gari bai waye ba. Kullum in har dai rana ya fito to ka fara samun farin jini kenan.